Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shirin da muka saba gabatar muku ɗin akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo. To insha Allah a cikin wannan shirin ma za mu nuna muku yanda ake wato yanda ake wani abu wanda ya shafi editing ɗin bidiyo. Menene wannan abin da za mu nuna? Za ku dinga ganin wasu mutane sukan yi rubutu, sai ku ga hannu yana bin rubutun yana zanawa, alama cewa kamar wannan hannun ne yake zanawa. Wato za ku ga wani rubutu haka, misali kamar dai misali a farkon bidiyon nan za ku ga na ɗan muku highlighting ɗin bidiyo ɗin, irin bidiyo ɗin da nake so shi zami, wanda in za ka rubuta kamar wasiƙa ko dai wani abu ne wanda yake ƙarawa bidiyo kyau da kuma tsari. In za ka yi wani rubutu a cikin abu, to za ku ga wannan hannu ya zo yana rubuta wani abu. So amma abin da mutane suka sani da yawa shine akwai application da ake yin amfani da shi. To wani kuma bayan application ɗin akwai KineMaster, wanda shine za mu nuna yadda ake yi da KineMaster. So da yawa wasu ba su iya da KineMaster ɗin ba, wanda abin da mutane suka fi iya sani shine kawai akwai application ɗin da ake amfani da shi, wannan ake amfani da shi. To amma abin da ya sa shi wannan application ɗin KineMaster ya fi shi, so shi na wancan application ɗin akwai duka, ina tsammanin abu biyu ne wanda suke free, amma duk sauran abubuwan sai ka saya, sai ka biya kuɗi sannan su baka dama ka yi irin rubutun da kake so. So amma shi wannan na KineMaster, duk yanda kake so za ka yi rubutun, kuma rubutun ka zai yi yanda ya kamata. Da haka insha Allahu zan nuna mana shi a cikin wannan darasi ɗin insha Allah. Sai dai Allah mana roƙon wanda suke sabbin zuwa ne kar su manta su danna mana alamar subscribe, su danna alamar ƙararrawa, su danna alamar liking, duk ba don kowa ba saboda sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kada a manta da Allah, wanda bidiyo ɗin ya burge su, su ɗan yi mana share ɗinsa don bidiyo ɗin ya zagaya duniya sosai. Muna godiya, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allah.
Yau kamar yadda ne muku bayani a yadda za ka haɗa irin wannan abu, kamar yadda kun ga na nuna muku bidiyo wanda yake nuna irin abun da za mu yi. To abin da za ka yi na farko, sai ka shiga Google kamar haka. Ga abin da za ka yi searching nan, na rubuta muku shi a gefen wannan bidiyo, kuma shi za ku shiga ku yi searching. So kamar yadda kuke gani haka, ga shi nan ya kawo mana nan gurin. Za ku ga ga abubuwa nan da yawa, wato ga hannaye nan da yawa ya kakkawo a nan, kun gan su nan, ga su nan da yawa, da gidajen da za ka shiga ka yi search ka ɗebi irin duk wanda kake so. To da yake suna da yawa, akwai gidajen da ba sa da ya ɗauku, akwai kuma gidajen da za ka shiga kai tsaye ka yi download ɗin shi lafiya lau. To mu bara mu shiga mu zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan, bara mu ɗauki kamar wannan misali. Idan ka shiga kamar haka, hallau kana dubawa daga ƙasa nan za ka ga hallau ga wasu hannuwan nan da yawa su ma a nan. To amma zan ijiye muku a link na nan gurin a description don ya zama duk wanda kake so kawai kai tsaye za ka iya shiga daga description ɗin wannan bidiyon za ka gan shi. In ka zo haka za ka ɗan taɓa kan bidiyon kamar haka a kan hoton, ko ka shiga ta nan ko ka shiga ta nan, duk abu ɗaya ne. To amma mu bara mu shiga ta nan gurin kamar yadda kuke gani. So za ka shiga kamar haka, gashi nan yana searching ta nan gurin, za ka jira shi ya gama searching ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, gashi ya yi searching ɗin ya kawo mu nan, ga hannun nan. So nan gashi nan za ku ga dai shine wato shafin, gashi nan, nan ma da wasu hannaye, in ka shiga duk za ka gan su. To mu dai yanzu wannan za mu ɗauka, wannan kun gan shi nan, wannan hannun shi za mu ɗauka. Sai ka shiga inda aka sa free download ɗin wannan na sama, sai ka danna shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, za ka yi ƙasa, za ka ga hallo nan ma ga download, sai ka sake dannawa kamar haka. So in ka sake danna shi, za ka jira shi kaɗan kafin hoton ya gama saukuwa. Za ka ɗan jira shi, ya danganta da irin network ɗin da kake da shi. In kana da network za ka ga shaf shaf, kana taɓawa za ka ga ya sauka.
So gashi nan downloading nan ya kawo mana. So za ku ga gashi nan ta sama har ya riga ya zo, gashi nan ta nan. To kalas, mun gama da wannan ɓangare ɗin. Yanzu bara mu fita mu koma KineMaster a cikin yanda kuma za ka yi amfani da shi. Kamar yadda nuna muku hannayen, za ku ga hannayen kala-kala ne, amma mu za mu yi amfani da wannan ne. To insha Allahu yanzu mu shiga KineMaster kamar haka insha Allah. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine KineMaster. To abin da za ka yi na farko, kamar yadda mun sha bayanai akan bidiyo da yawa, za ka shiga nan gurin ne kamar haka. Matakin farko kenan, sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan, sai ka zo nan gurin, wannan wanda muke amfani da shi akan bidiyo irin wanda muke muku, za ka shiga nan gurin kenan. Idan ka shiga zai buɗe ma kamar haka. Kamar bara mu rufe data don kada ta dinga ɗan maƙale mana abubuwan ko. Yauwa, kamar yadda kuke gani, za ka zo kalalan background ɗin, kalar background ɗin da kake so. So amma mu yanzu bara mu shiga wajen background ɗin mu ɗauko baƙi. To amma kai ya danganta da irin wanda kake so. Idan ga baƙi nan mun ɗauka, za mu danna good ɗin nan kamar haka. Ga baƙi nan kamar yadda kuke gani, za mu iya mu buɗa shi mu kai shi duk adadin yadda muke so. Za mu iya mu kai shi duk adadin yadda muke so. Misali bara mu kai shi kamar minti 2, duk da cewa aikin namu ba zai kai minti 2 ba. So in mun kai kamar haka, abu na biyu sai ka zo wajen wannan layer ɗin wannan, sai ka shiga kamar haka. Sannan sai ka zo wajen da aka sa text ɗin wannan, sai ka shiga domin ka rubuta abin da kake so ya dinga nuna alamar rubutu. Sai ka rubuta misali, mu tunda misali za mu muku, bara mu ga, za mu rubuta muku misali assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yawwa, misali assalamu alaikum ‘yan uwa ko kuma bara mu bi ƙa'idar rubutun saboda ya tafi daidai. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, assalamu alaikum ‘yan uwa ko. Kun ga abin da muka rubuta na farko. To za mu yi shiga OK kamar haka. Misali kamar yadda kuke gani, za ka ɗan buɗa shi kamar haka, ka matsar da shi sama tunda shi ne matakin farko na rubutun. So amma kuma bayan ka gama yin haka, za ka zo wajen wannan A, za ku ga A babba da kuma A ƙarama a nan gurin, sai ka shiga domin ka canza wa rubutun kala wani launi. To mu bara mu shiga mu sa irin wannan kalar, za ku ga kala kala nan, to sai ka zaɓa, amma mu bara mu ɗora wannan. Gashi nan kamar haka. To za ka iya ka buɗa shi ya zama, in ka danna good ɗin nan, za ka iya ka buɗa shi ya ɗan ƙara girma rubutun kaɗan don ya fi kyau, ya fi fitowa sosai kamar haka. Kun gan shi? To za ka yi save ɗin shi kamar haka. To za ka danna wannan abin, wato wannan ƙarshen rubutun shi ma ka janyo shi ya zama dogo sosai kamar yadda kuke gani. Za ka iya ka kai shi har ƙarshen background ɗin. Bayan ka gama kai shi kamar haka, sai ka zo nan gurin, a nan gurin sai ka danna. Bayan ka taɓa kan wannan yellow ɗin abin nan ɗin, yellow ɗin gurin da ka rubutu, sai ka ƙara danna wannan gurin sama, sai ka danna kamar haka. Sai ka zo nan gurin, kun gan shi na farkon nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka ga wannan ɗin ya zama biyu. Sai ka zo daga nan sama ɗin, sai ka janyo ƙasa, za ku ga ya rabu biyu kamar haka. To sai ka shiga wajen nan gurin, kun gan shi, sai ka shiga kamar haka. Sai ka zo wannan rubutun, sai ka highlight ɗinsa gaba ɗaya, ka masa haka, wato ka goge shi da gurin. Sai ka rubuta abu na gaba. Misali bara mu rubuta muna yi muku fatan alkhairi, muna yi muku fatan alkhairi. Bara mu sa OK kamar haka.
In ka sa OK, za ku kun ga yadda rubutun muna yi muku fatan alkhairi. Sai ka sake wannan muna yi muku, sai ka ɗan sake taɓa shi kaɗan. Ok, za ka danna wannan good ɗin ne na nan gefen, kun gan shi, ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan muna yi muku fatan alkhairin kamar haka. Sai ka zo nan gurin dai sai ka sake taɓawa. Sai ka danna wannan abun na sama kamar yadda muka yi na farko kamar haka. Za ku ga nan gurin ya sake yo ƙasa, sai ka ɗan ƙara janyo shi, kun ga ya ƙara samun ƙari kenan. To sai ka sake shiga nan gurin, kun gan shi nan, sai ka shiga kan shi kamar haka. Sai ka rubuta ci gaban maganar da kake so ka rubuta. Misali sai mu ce a can na sa assalamu alaikum, muna yi muku fatan alkhairi. Sai kuma za mu sa misali muna fatan, misali bara mu rubuta muna fatan za ku ci gaba. Misali muna fatan za ku ci gaba, kun ga akwai ƙari kenan. To sai ka danna OK kamar haka dai. Muna fatan za ku ci gaba. To in son samu ne, to amma ba matsala dai da sai mu sa da ɗin, amma ba matsala. To in ka ga haka halau, sai ka zo ka danna wannan good ɗin kamar da ka gani nan. Za ku ga gashi nan sun zama assalamu alaikum ƴan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, muna fatan za ku ci gaba. To sai ka ƙara danna nan gurin na ƙarshen ƙasan, ka zo ka sake danna nan gurin ɗigo ukun nan kamar haka, ka zo ka danna nan saman nan kamar haka. Za ka ƙara kama shi ka janyo shi ƙasa, za ku ga ya ƙara rabuwa kamar haka. Sai ka zo nan gurin dai sai ka danna shi kamar haka, sai ka highlighting ɗinsa shi ma kamar haka. Sai ka rubuta misali da muna fatan za ku ci gaba da kasancewa, misali da kasancewa tare da, za ku ci gaba da kasancewa, ko kuma misali za ku ci, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar ta, okay, tashar Kayan Hausa TV. Sai ka danna OK kamar haka. Kun ga yanzu shi ma nan gashi ta nan ya zama haka kamar haka ko? Kasancewa muna fa za ku ci gaba, amma nan an yi kuskure, dole sai na ɗan gyara rubutun. Za ku ci gaba da kasancewa da tashar Kayan Hausa TV. Misali bara mu goge Kayan Hausa ɗin don gurin ya ɗan samu space kamar haka, ya ɗan samu ɗan wannan. Sai ka danna OK kamar haka, da kasancewa da tashar. To sai mu sake danna wannan good ɗin na nan. Ok, za ka danna wannan good ɗin kamar haka, sai ka zo ka sake taɓa kan wannan, ka ƙara yo ƙasa da shi kamar haka misali. Sai ka yo ƙasa dai kamar haka shi ma, kun ga gurin ya cika sosai rubutu. Sai ka sake shiga ka rubuta da kasancewa da tashar Kayan Hausa TV. Hausa TV. Mun gode. Misali mun gode, sai kawai ka danna OK kamar haka. Za ku ga rubutu ya tsaru tsaf. Assalamu alaikum yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Kayan Hausa TV, mun gode. To abin da za ka yi bayan ka gama wannan rubutu, sai ka zo ka danna wannan OK kamar haka nan. In ka danna, to yanzu abin da ya rage maka, sai ka zo daga nan sama, za ku ga inda aka sa assalamu alaikum ɗin nan ko, sai ka ɗan taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka shiga a wannan gurin, kun gan shi nan gurin, sai ka shiga kamar haka domin ka lalumo yanda rubutun zai dinga tafiya. Sai ka lalumo yanda rubutun zai dinga tafiya. Yau kun ga yanda rubutun zai kasance. Wannan gurin kun ga inda na taɓa ko? To shi za ka taɓa. Wannan gurin shi za ka taɓa. So kowanne daga cikinsu sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka tattaɓa shi. So amma da mun so ma ba za mu yi haka ba, to amma dai tunda Allah ya sa haka muka nuna muku tun farko ba sai mun sake ba. Haka kawai za mu tafi muku da shi. Kowanne daga cikin wannan rubutun da ƙasa ka dinga taɓawa, kana zuwa kana shiga nan gurin, sai ka zo ka dinga yo ƙasa, ka dinga laluma wannan guri kamar haka. Shi ma wannan duka da ina tsammanin kusan layi 5 ne. To haka za ka bi kowanne daga cikinsu, ka zo ka sassa kowanne. Kowanne haka za ka yi masa kamar yadda kuke gani. To misali yanzu kamar yadda kuke gani gaba ɗaya mun sa wannan tafiya ta wannan rubutu. To abin da za ka yi na farko sai ka kula, in ka danna rubutun, misali ka danna tafiyar rubutun kamar haka misali, ko da ke kafin nan mu je mu ɗauko hoton hannun nan, sai ka shiga layer kamar haka, sai ka shiga wajen media kamar haka, sai ka zo ka lalumo wannan hoto da ka ɗauko na hannu gashi nan, sai ka zo nan gashi nan, sai ka ɗauke shi kamar haka. In ka ɗauko shi za ka iya ka buɗa shi gwargwadon yadda kake son shi. To amma mu kamar haka muke son shi. Za ka zo ka kawo shi farkon rubutu kamar nan, farkon A ɗin wannan ta assalamu alaikum. In ka kawo shi nan, za ka zo nan gurin har ilau, kun gan shi nan wannan na tsakiyar, ko da ke bara mu ƙara buɗe nan ɗin tukunna, shi ma ya je ƙarshen rubutun, ya je ƙarshen aikin gaba ɗaya. To sannan kuma za ka zo nan tsakiya kamar yadda na fara bayani, sai ka shiga, sai ka zo ka shiga ko ka shiga nan, wato nan ɗin ma dai shine daidai, ko ka shiga nan. To amma dai nan ya ɗan fi nuna alamar rubutu. Za ku ga hannun yana ɗan motsi haka, sai ka danna wannan good ɗin kamar haka. Idan ka danna kamar haka, za ka ga wannan assalamu alaikum ɗin ga ta nan. To za ku ga tana tafiya. Misali bari in ɗan shiga ta ku gani. Misali kun ga za ka iya ka buɗe nan ɗin kuma don abin ya tafi daidai, kun gan shi? Sai ka ɗan matso da shi, za ka zo ƙarshen rubutun, za ku ga inda ya tsaya. Za ku gan shi ƙarshen wannan A ɗin. Za ku ga nan shine ƙarshen, misali kuna gani ai. To in ka ɗan matso da shi haka za ka ga ya zo ƙarshe. In ya zo ƙarshe sai ka tsaya. Sai ka kama wannan hannun. Yawwa, in ya zo ƙarshe kai afuwan, in ya zo ƙarshe, ko da ke tun daga farko za ku ga gashi nan sakan 1 da wani ɗigo kamar 39 haka. To sakan 1 da sakan 30 da ɗigo 39, sai ka zo ka samu wannan hannu ka taɓa shi kamar haka. Daga farkon sa nan kenan, daga nan farko sai ka zo ka taɓa wannan kuba ɗin, sai ka janyo shi haka kamar haka. In ka janyo shi za ka gani, za ka ga rubutu yana tafiya. In ya zo ƙarshe, ‘yan uwa misali kun gan shi na ƙarshe gab saitin ƙarshen kamar haka, kuna gani ai. To sai ka tsaya iya nan, sai ka kamo hannun, sai ka matso da shi ka dawo da shi nan. Kun gan shi kamar haka, kun ga ya zo ƙarshe. To shi kenan, bara ku ga mu danna OK kamar haka, mu danna mu shika shi ku ga yadda zai yi. Misali kamar haka. Kun ga yanzu na farko wanda muka sa ya riga ya tafi. Da haka yanzu tunda haka ne, daga jikin iya inda muka sa ya je ya tsaya ɗin nan, kun ga na bayan duk za mu yayyanke su kenan. Misali ku yi haƙuri fa, aikin yana da wannan aikin yana ɗan wahala kaɗan. Misali kun ga kamar yadda yake ko? To wannan muna fatan alkhairi da dukkansu, da kowanne daga cikinsu za ka kama kamar haka duk ka yayyanke su don aikin ka ya tafi mai kyau.
In ka zo kowanne za ka kama sai ka yanke gefen nashi kamar a bayan shi kamar da kuke gani yana yi. Kun ga za ku ga shi kaɗai ne yanzu ga shi wannan kamar haka. Bara in sake heka muku shi ku gani misali. To za ku ga ya rubuta. To sai muna yi muku fatan alkhairi ko? To muna yi muku ɗin nan kun kula kamar haka misali. Za ka ɗan matso shi ma kamar haka, za ku ga kamar daga gani baƙin layin nan daga nan. To sai ka ɗan taɓa shi kamar haka sai ka yanke shi. Ka yanke bayan, ka ƙara yanke shi kenan, daman ka riga ka yanke shi ko? To kun ga inda ya dawo nan? To sai ka ƙara dawowa daga nan. Tun daga inda hannun ya ƙare nan, kun ga inda hannun ya ƙare ai, a inda shi rubutun ya ƙare almakashin kenan. Sai ka ƙara dawowa, za ku ga wannan hannun gashi a nan. Sai ka zo ka sake danna wannan hannu ɗin kenan misali ɗaya, afwan. Kun ga inda ya tsaya ko? Daga can gun za ku gani. To kafin ya zo nan daga daidai nan za ka tsaida hannun. Ƙarshen wannan, kun gan shi nan ƙarshen nan, shi za ka zo ka taɓa hannun daga nan ƙasa, sai ka taɓa wannan abin da ya kamar haka. Yauwa in ya so sai ka janyo shi kuma haka, ka janyo shi gaba. In ka kula da nan sama ɗin wajen assalamu alaikum, za ka ga ga farkon rubutun a ɗin wannan muna yi muku ɗin nan. Sai ka saita ta zama ‘yar kaɗan ta ɗan ɓullo kamar haka, sai ka ɗauko hannun sai ka dawo da shi kamar haka kanta, kun gani kamar haka, sai ka danna OK kamar haka. To in ka danna OK kuma na danna OK ba haka ya kamata kuma in yi ba, to an ba matsala dai. Sai ka sake danna hannun kamar haka, ka danna wannan abin kamar haka, sai ka matso da shi kamar haka. Ku kula sosai, muna taya ku, muna muku fatan alkhairi. Kun ga in ya zo ƙarshen riɗin wannan sai ya ƙara kamo hannun sai ka kawo shi nan kamar haka. Kun ga yanzu layi biyu muna da su ko? Sai ka danna OK ɗin wannan. To wannan layukan guda uku da suke saura duka za ka bi ka yanke su hailau kamar haka. Misali ka yanke baya, muna muku fatan, muna fatan ku ci gaba, shi ma sai ka yanke shi, shine na uku. Yauwa sai ka da kasancewa shi ma wannan layin kun gan shi sai ka yanke shi. To haka kun gan shi yanda yake. Misali bari in hika shi ku ga yanda zai. Yauwa su kuma sauran kuma su ma za ku ga sauran sun taho ai gaba ɗaya. So ban san ya za mu yi ba saboda yanayin lokaci. To sai abin da yake bi na gaba shine muna fatan wannan kenan. Sai ka zo kamar yadda muka wancan na farkon shi ma kamar haka ya ka ɗan rage wani guri kamar haka sai ka yanke shi don ya bambanta da sauran. In ka yanke shi kamar haka, yauwa sai ka ɗan matso daga nan farko har ilau. Ga hannun naka can, sai ka zo ka taɓa wannan hannun daga nan. In ka taɓa shi sai ka zo ka danna nan gurin, sai ka ɗan janyo gaba kamar haka. Sai ka zo daidai nan sai ka kamo hannun da sai ka dawo da shi kan nan gurin. Kun gan shi na ɗan fito kaɗan. In ya fito sai ka ƙara kamawa hallau, ka ƙara jawo nan gurin, ka ƙara janyowa. Kun gan shi? Za mu ci gaba iya wannan gaba ɗin inda ta ƙare kawai ka tsaya iya nan. Za mu ci gaba, ku ci gaba kai. Sai ka kamo sai ka janyo kamar haka, haka shi ka masa haka sai ka shika shi. Kun ga yanzu mun saita guda uku. To bayan ka saita wannan guda ukun hallau sai ka zo wa'innan sauran sai su ma ka yanke su. Wannan sauran guda biyun kamar haka, da kasancewa shi ma za ka yanke shi ya baya. Kun ga yanzu wannan guda uku su mun gama saita su gaba ɗaya. To sai mu zo hallau mu ƙara ɗan matsawa gaba kaɗan kamar yadda muka wancan, sai ka ɗan yi haka shi ma sai ka ɗan yanke shi. Misali wannan layi na biyu ɗin kenan da kasancewa sai ka ɗan yanke shi, shi ma ka ƙara yanke bayan kaɗan kenan. To sannan sai ka zo ka hau kan hannun wannan naka kamar haka. Ok, kafin ka hau kan hannun sai ka dawo baya kaɗan daidai saitin ɗayan inda ya ƙare ɗin wancan. Sai ka zo ka hau kan hannun kuma sai ka ƙara taɓa wannan abin. Kun gan shi? Sai ka matso kuma gaba kaɗan.
Inda wannan abin ya fara, za ku ga ɗigo ya ɗan fara daga nan. To sai ka zo ka ƙara kama hannun kenan, sai ka janyo shi ka dawo da shi nan. To sai ka ƙara kama nan ɗin ƙasa kenan, sai ka janyo inda rubutun ya ƙare dai. Misali tashar, inda ya ce tashar ɗin nan, sai ka tsaya iya nan, sai ka ƙara kamo shi, sai ka ƙara dawo da shi nan kamar haka. In kai haka kuma sannan sauran hallau shi ma wannan sai ka yayyanke bayan. Misali wannan kayan Hausa shi kaɗai za ka yanke kenan yanzu. Kun gan shi? Yanzu ga guda wayannan sun ƙare. To shi ma dai again kayan Hausa a haka sai ka ɗan yanke kaɗan ta bayan shi kamar haka. Kun gan shi? Bayan ka yi masa haka, shi ma kamar yadda ka wancan, sai ka zo ka taɓa nan gurin, ka ɗan yi baya kaɗan inda wancan ɗin ya ƙare, daidai inda ya ƙare, sai ka sake taɓa wannan abin, sai ka sake, bayan ka taɓa shi sai ka yo gaba kamar haka. Inda wannan ya fara hallau sai ka ƙara kamo shi ka dawo da shi nan. Yawwa, sai ka kama hallau ka ƙara janyowa gaba dai kamar haka, inda TV ɗin wannan ta ƙare. Mun gode, sai ka kama sai ka kashi ƙarshen nan kamar haka. Shikenan, sai ka danna good kamar haka. To bara ku ga irin aikin yanda ya zama. Kun gani? Yawwa, to kun ga yanzu mun rubuta wannan, kuma za ka iya ka canza kalar rubutun ko ka canza irin kamar wannan ɗin gidan suna ko aure ko wani abu. To wannan hanyar kawai in ka gama saitawa, tunda in kun kula za ku ga ai bidiyon yana da tsayi sosai. To daidai inda wannan ɗin ya ƙare, kamar misali iya inda ya ƙare rubutun, tunda ai bidiyon zai tsayi, sai ka yanke shi kamar haka. Misali kun ga ga nan sakan 5 ne duka, sai ka zo kan wannan baƙin, shi wannan na sama, sai ka yanke shi daga gaba kamar haka, ka danna OK. Kawai sai ka yi saving a haka. Tsaya ku gani in yi saving ɗin shi a haka, ga nan duka megabyte 1 ne. Kun ga yadda ya zama? To da haka insha Allah wannan hanyar ne za ka yi ka saita shi wannan abu kuma ka yi amfani da shi. Insha Allah muna fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai, da fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan channel namu na Kayan Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode.